Sirrin da zan ba da yau, dan mutumin da ya kwanta bacci ne ya aje wayar shi ko ya aje kuɗin sa, ko ka kwanta cikin gidan ka bar dabbobin ka tsakar gida, kana tashi ka gaba gansa ɓarawo ya shigo ya sace. To ga abin da zaka yi, albarka Annabi, sai ya maido su ko da tsiya ko da arziki. In dai aka yi sai ya maido abin, sai dai idan sun halaka, an riga an siyar, sun yi nisa, to afallahu amma salam. Amma in Allah ya yarda, in dai an yi ko ya siyar, dan ubansa sai ya shiga gidan wani a area kuma sai ya faɗi shi ya ɗauki naka in Allah ya yarda. Sirri ne wanda bai da wahala, ɗan kaɗan ne kuma yana da ƙarfin gaske. Duk bala'in mutum, baka da wani sakar da zo ma wuri wurin abin ka ya da abin nan, tunda Allah bai bacci, alfarma Annabi, sai Allah ya maido maka abinka. Da haka zan ba da wannan sirrin, kowa zai ci arzikin manzo Allah a wannan ɓangaren nan, irin kuma a wannan ɓangaren zan taimaka mutane da shi, saboda satar da ake mutane na yawan kawo mun complaining ta yi yawa ne. Muna cikin tsanani a cikin Najeriya, babu inda za ka aje abinka mutane su gani su yi haƙuri da shi tsakani da Allah, sai wanda ya kai zuciyarsa nesa. Wata sata abokin baccinka ne zai sace maka, wani makocinsa ne, wani ma matarsa ce za ta haɗa kai da abin a sace saboda ana cikin tsanani. To ga yinda ake yi, ba wata wahala, alfarma Annabi, in dai aka yi za a samu biyan buƙata a ɓangaren duk wanda ya ma sata, Allah sai ya tona asirinsa kuma sai abin ya dawo insha Allah. Yinda ake wannan sirri, tabbata ya dace, amma ba ta sai da arwalla. Za ka ɗaura arwalla, ka yi tsarki, in baka da tsarki sai ka yi arwalla. Kana yin arwalla sai ka samu guri ka zauna. In ka samu guri ka zauna, sai ka buɗe hannunka na dama ka karanta batti ya da kafa 41 ka tofa. Idan ka tofa sai ka aje ƙasa haka saman ƙasa, sai ka ce, ya Allah, ina bacci kai baka bacci. Allah ba ni gani, Allah kai ke gani. Allah ka ga wanda ya ɗaukan mun dukiyata, ko kuma Allah ka ga wanda ya ɗaukan mun kuɗina, ko kuma Allah na bar gidana bana nan, amma Allah kai kana nan, aka shigo aka ɗaukan mun dukiyata. Allah ina so da ƙarfin iyawarka da ƙarfin ƙudurarka, Allah Ubangiji, yinda ka karanta, yinda Allah ya sauka da tabatti ya da yake nuna ma Habila bai isa ba, bai isa ba, yake nuna ma kuma matarsa bata isa ba. Allah Ubangiji ya sa katanga tsakaninsu da manzon Allah, ba su cutar da shi ba, ba su isa ba. To haka Ubangiji Allah ya sa ma katanga tsakanin kai da wannan ɓarawo, wallahi sai ya maido ma wannan bai isa cutar da kai ba. Ka ce Allah bana nan kai kana nan, Allah bacci nake, Allah kai baka bacci, aka zo aka ɗaukan mun abu, Allah ina so a cikin ƙudurarka da iyawarka ka maido mun abin nan da aka ɗauka. Sai ka addu'a, ka shafa, ka tafiya ka. In ka fito ka yi sadaka, ko ma ta menene ya samu, in ma ₦50 gare ka, ɗan rarraba ma yara naira 5 5 ko 10 10 ya isa. Albarka Annabi, ni ne na faɗa daga gare ni Halifan Fada Jibiya kaji, alfarma Annabi, ba za a wuce kwana 7 ba sai abinka ya dawo. In bai dawo ba sai ɓarawan ya komo ya ƙara yin sati an Allah tona mai asiri. Wannan mujarraban ne bi iznillah. Ine ma kowa fatan alkhairi daga naku Halifan Fada Jibiya. A cikin YouTube channel nawa akwai sunana, ina da YouTube a cikin, ina da page a cikin YouTube mai suna Halifan Fada Jibiya. A cikin Facebook akwai mai suna Halifan Fada Jibiya. Duk an ka rubuta wannan sunan da ke akan TikTok ɗina Halifan Fada Jibiya, zaka samu a can. Amma ka sani cewa nawa za ka ga ya bambanta, saboda masu yin amfani da account ka wannan nawa ne ba nawa ba ne suna da yawa gaskiya. So da haka ina ma kowa fatan alkhairi daga almajirin ku Halifan Fada Jibiya. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.